يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 20 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1435, wanda ya zo 17 ga watan 7 2014. Za mu tashi Sura ta 50, Suratul Mursalati, Sura ta 77, Sura ta 77 a tartibin sauka Alƙur'ani ko tartibin jerin surorin Alƙur'ani daga Suratul Fatiha zuwa nan ita ce Sura ta 77. Ayoyinta 50, adadin kalmominta 181, adadin huruffanta 815. Kuma wannan sura ta sauka ne a Makka, duk da akwai arwaito daga Ibn Abbas da Malam Qatada da Muqatil cewa akwai wata aya ɗaya rak a kusa da ƙarshenta, ita ta sauka ne a Madina. Amma ƙauli rajihi dukkaninta suro ayoyin nan nata guda 50 duka a Makka suka sauka. Abinda wannan sura take koyarwa shine arkanul iman, rukunan imanin nan guda shida: an tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhiri wal qadar khairihi wa sharrihi. Sannan tana tabbatar mana alqur'anu akhbaruhu sidqun wa ahkamuhu wa adalun. Shi alqur'ani abu biyu ne a cikinsa, akwai labarai, akwai hukunce-hukunci. Shi sa Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala, as-sidqu fil akhbar wal adalu fil ahkam. Amma abin da wannan sura ta fi mai da hankali a kansa shine al-ba'thu wal jaza'u, tashin alƙiyama da kuma bayar da sakamako, ‘yan aljanna su yi aljanna, ‘yan wuta su yi wuta. Wannan yasa Allah ya rantse da wasu abubuwa guda biyar a farkon wannan sura, kuma jawabul qasm ɗin shine tabbas alƙiyama sai ta faru. To alƙiyama matakai ne guda 10 wanda ake so mutum ya ƙudire a ransa. Waɗannan abu 10 babu wanda za a fasa. Matakin farko ko matattakalar farko ta lahira shine mutuwa.
Kowa zai mutu. To nan ne muka yi ittifaki da fajirai da kafirai da muminai da munafukai da masu gaskiya da masu ƙarya da Ahlus sunna da 'yan bida'a, kowa ya yadda za a mutu. To wani daga nan ya tsaya. Abin da ya biyo bayan mutuwan a nan ne ake saɓawa. Mu muminai, mu musulmi, mun yadda da duk abin da Allah ya lissafa ɗin nan. Bayan mutuwa akwai kabari. A cikin kabari akwai tambaya uku: man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Daga nan sai istiqrarul arwah fil barzakh, tattaruwa da haɗuwa da tara rayuka a cikin barzakh. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. A cikin sharhul aqidatu tahawiyya na Izzuddin Izz bin Abdussalam yake cewa adduru salasatun, gidaje uku ne. Akwai darul duniya, akwai darul barzakh, akwai darul akhirah. Akwai gidan duniya, akwai gidan tsakiya, shine ka mutu baka isa kiyama ba. Sannan akwai kuma gidan alkiyama. Sannan akwai alfana'ul kamil shamil lihazal kaun. Duniyan nan gabaki ɗaya Allah zai ƙarar da ita, zai niƙe ta, za ta zamo ba komai tsit, babu komai a cikinta. Wannan shi ma yana tafe. Sannan akwai i'adatul khalqi ba'dal fana, tashin mutane su dawo yadda suke daram garam, kamar yadda wato kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. Sannan akwai al-khuruj min al-qubur lil ba's wan nushur, akwai fito da mutane. Wa izal quburu bu'sirat, idan aka tone kaburbura aka fito da duk abin da ya kunsa a ciki. Sannan akwai al-hisab, za a yi hisabi. Sannan akwai al-mizan, akwai sikelin awo. Akwai nasbu sirat, kafa sirati. Akwai kantsara, wata gada da ke tsakanin wuta da aljanna. Akwai aljannatu wan nar, shine final, shine the end. Da an zo nan sai a ce fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. To kowa sai ya san abin da ya shuka shi ya girba. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا، فالعاصفات عصفا، والناشرات نشرا، فالفارقات فرقا، فالملقيات ذكرا، عذرا أو نذرا، إنما توعدون لواقع. فإذا النجوم طمست، وإذا السماء فرجت، وإذا الجبال نسفت، وإذا الرسل أقتت، لأي يوم أجلت؟ ليوم الفصل. وما أدراك ما يوم الفصل. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين. كذلك نفعل بالمجرمين. ويل يومئذ للمكذبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe wannan sura da wawul qasmi, mabniyun alal fathi ma la mahalla lahu min al-i'rab. Akwai surori irin waɗannan a cikin Alƙur'ani wanda aka buɗe su da rantsuwa, irin su wasafati saffa, irin su wazzariyati, irin su watturi, irin su wannajami, irin su wallaili wal mursalati wal adiyati washamsi wal asri. Suna nan da yawa waɗanda aka buɗe su da rantsuwa irin wannan. To a nan wasu abubuwa ne guda biyar waɗanda Allah ya rantse da su.
Wanda malaman tafsiri wasu sun fassara su duka da mala'iku, wasu sun fassara su duka da iska da guguwa mai kaɗawa, wasu kuma sun fassara shashin wasu da mala'iku, shashin wasu kuma da iska. Ma'ana tafsirin bai fita daga ɗaya daga cikin biyun nan ba, ko dai mala'iku waɗanda Allah yake aikowa, ko kuma iska da Allah yake turowa domin tumɓuke waɗanda Allah yake so a tumɓuke, ko kuma wata ayoyin shashin mala'iku wasu kuma shashin iska. Allah ta'ala ce wal mursalati urfa, asalin arsala yursilu, irsal yana nufin aike. Shi za ake samun mursil, a samu mursal, a samu mursal ilaihim, a samu risala. Mai aike da ɗan aike da kayan aike da wanda za a kai wa aike. To Allah ya ce wal mursalati, da waɗanda aka aiko su na rantse da su urfan, wanda suka zo a jajjere, kamar yadda kofatan doki in yana gudu za ka ga da wannan ya ɗauke sai wannan ya zo. In kana kallon ƙafar doki in tana gudu za ka ga a jere take tafiya, wannan na tafiya, wannan dab da dab cikin sauri da gaggawa kuma a jere, ga sauri ga gaggawa ga kuma a jere. Shine ma'anan urful faras, irin wannan wato a ƙafa ta doki a lokacin da yake sukuwa yake gudu. To shine Allah ya siffanta ƙarfin gudun waɗanda aka aiko ɗin nan da wannan iska ɗin ko kuma da wannan kofato na doki a lokacin da yake tsananin gudu. Wal'asifati daga asfu, fal'asifati asfa. Sannan Allah ya rantse da al'asifat, mai sheƙewa, mai tsananin tafiya da ƙarfi, asfan da ƙarfin gaske. An san akwai al'asfu yana nufin iska, wal asfu menene war raihan da Allah ta ake cewa ko zul asfi war raihan. Al'asfu Allah ya rantse da wannan iska mai ƙarfi wacce take kaɗawa cikin sauri. Wannashirati minan nashri, annashru yana nufin bazawa da yaɗawa da kuma watsawa. To shine Allah ya ce ya rantse da masu yaɗawa yaɗawa. Sannan falfariqati farqan, alfarqu rarrabawa, sannan masu rarrabawa rabawa. Falmulqiyati min alqa yulqi ilqa, jefawa ko sakkowa ko miƙawa. Falmulqiyati da masu jefa ko masu miƙa zikiran ambato, uzran domin yanke hanzari, au nuzuran ko domin jan kunne da gargaɗi. Dama saƙo ko dai ka bi ka tsira, ko kuma a yanke maka hanzari ka rasa abin da za ka ce. To waɗannan su ne abubuwa guda biyar waɗanda Allah ta'ala ya rantsuwa da su. Malam Ibn Kasir ya ce, tawaqqafa Ibn Jarir, Malam Ibn Jarir ya kasa yanke shawara a cikin tafsirinsa kan waɗannan abubuwa guda biyar, iska ake nufi da su duka ko kuwa mala'iku ake nufi da su duka. Hal hiyal mala'ikatu, shin mala'iku ne? Walam yurajjih. Malam Imamu Ɗabari tare da ɗimbin iliminsa da karatunsa, wanda a rayuwarsa gaba ɗaya har ya bar duniya bai yi aure ba, yana cikin malamai samari da Ibnu Taimiyya ma saurayi ne, har ya koma ga Allah bai yi mata ba. Suna nan malamai guda 34 da Malam Abu Ghudda ya wallafa littafi a kansu, ya kira shi al'ulama'ul uzzab allazina atharul ilma ala zawaj. Malamai gwaraza guda 34 wanda ya samo, waɗanda har suka koma ga Allah ba wanda ya taɓa yin aure. Ba dan ba sa son auren ba, ko kuma ba dan suna sukan auren ba, ko dan bai kamata a yi aure ba, a'a, karatu ne ya ɗauke hankalinsu. Suka ga cewa in ma sun yi amaryar to ba za ta samu lokaci cikakke ba saboda tsabar karatu da ake dandakawa. To Malam Imamu Ɗabari yana cikinsu, kuma yana cikin wanda ya fara wallafa tafsiri kamil cikakke wanda ya iso zuwa gare mu. Ya ce waƙata bi anna al'asifati asfa, amma tare da haka Ya ce al'asifatu asfa, da mai sheƙewa sheƙewa, ice hiyar riyahu kama ƙala hu Ibnu Mas'ud. Yace wannan ana nufin iska, a nan ya fassara iska ake nufi, amma a ragowan guda hudun ya kasa yanke mala'iku ne ko kuwa ana nufin wato iska ce. To shine malam ya ce fihi arba'atu aqwal akan wal mursalatu urfa, akwai maganganun malamai guda huɗu. Ahaduha anna harriyahu yatba'u ba'daha ba'dan, ana nufin iska ce wanda shashinta yake bibiyar shashi, wacce bata yanke ba, wacce ta taho da ƙarfi, in ji Malam Abul Ubaidaini daga Abdullahi dan Mas'ud, da Malam Aufi daga ɗan Abbas, da kuma Malam Mujahid da Malam Qatada. Waɗannan duka malaman tafsiri ne, sun tafi akan cewa wal mursalatu urfa ana nufin iska wanda shashinta yake bin shashi. Sannan fassara ta biyu, anna hal mala'ikatu, mala'iku ake nufi da al mursalati allati ursilat bil ma'rufi, wacce aka aiko ta da sanannen abu. Wato can da Allah ta'ala yake cewa khuzul afwa wa amur bil urfi, kayi umarni da sanannen abu. Urfa a nan sai zama sanannen abu a shari'a, shine ma'ruf. Allah ya rantse da mala'ikun da ya aiko su da sanannen abu, shine ayi a bari. Min amrillahi wa nahyihi, da Allah ke cewa ayi kaza a bar kaza. In ji malam mai Ahadari ya ce waye kifa inda amrihi wa nahyihi, mutum ya tsaya inda aka ce da inda aka hana. Shine malam rawahu Masruq an Ibn Mas'ud, wa biza qala Abu Huraira wa Muqatil, wa qala al-Farra'u hiya al-mala'ikatu. Kun ga an samu malamai na biyu sun rinjayar da mala'iku ne. To da ya ce urfa fa innaha ursilat bil ma'ruf, idan mala'iku ake nufi to urfa din ba za a fassara ta da kofatan doki ba a wajen gudu, don mala'iku sun fi doki tsananin gudu, ko ba za a iya siffanta su da tafiyar doki a jere ba. Amma in iska ce za a iya siffanta ta da haka. Da haka a nan dole fassaran urfu ta canza. Kun ga urfu ko dai ya zama wancan na doki, ko kuma urfu ya zama minal ma'ruf. Wa yuqalu tataba'atu ka urfil farasi, tataba'at ka urfil farasi, ta taho a jere kamar yadda kofatan doki yake tafiya. Wal arabu taqulu yarkabu nasu ila fulanin urfan wahidan, mutane sun hau abin doki sun tafi zuwa ga wane a bisa sukuwa ɗaya, iza tawajjahu ilaihi fa aktharu. Qala Ibn Qutayba yuridu anna al mala'ikata mutatabi'atun bima tursalu bihi, mala'iku sukan zo a jere daki daki da abin da aka aiko su da shi zuwa ga manzanni. Wa asaluhu min urfil farasi, asalinsa daga wannan, li'annahu ɗarfun mustawin, saboda kusan daidai wa daida yake, ba'duhu fi isri ba'din fastu'ira lil qaumi yatba'u ba'duhu ba'da, sai aka ara wannan ga doki ko ga mutane da shashin su yake tafiya da shashi. Wa thalis, fassara ta uku, annahumur rusulu, ana nufin manzannin Allah, ba mala'ikun ba, manzanni daga cikin mutane. Domin Allah ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi. Kenan akwai manzannin Allah a cikin mala'iku, akwai manzannin Allah a cikin mutane. Su manzannin Allah na mala'iku su ake turowa da saƙo su kawo manzannin Allah a cikin mutane, su ko manzannin Allah a cikin mutane su yi da saƙon ga mutane. To shine daki-daki kenan. To shine ya ce bima ya'rifuna bihi min bima yu'rafuna bihi min al-mu'jizati, da abin da ake sanin su da shi na mu'jiza. Haza ma'ana qawli Abi Salih zakarahu Zajjaj. Na huɗu, anna hal mala'ikatu war rihu, a hada biyun gaba ɗaya, a ce mala'ikun ake nufi kuma iska din, guguwa din ake nufi, inji Malam Abu Ubaida. Wa ma'ana urfan yatba'u ba'daha ba'dahan wa yuqalu ja'uni urfan. Yace fal asifati asfa annaha riyahu shadidatul hububi, ana nufin iska mai tsananin kadawa, guguwa mai tasowa da ƙarfi wacce take tumbuke gidaje, take tumbuke Wato ainihin gine-gine, take ɗaukan motoci ka gansu a iska suna tafiya, in ji jumhurin malamai. Na biyu, almala'ika, in ji Malam Muslim bin Subai. Malam Zajjaji ya ce ta'asifu bi ruhil kafir, wacce take guguwa, take wuju-wuju da wato ainihin rayukan kafirai wajen danƙarsu a kai su wuta. Wafin nashirati, da Allah ya ce wan nashirat, da kuma masu yaɗawa, minan nashr, annashru yana nufin yaɗawa, alhashru wan nashru, a tattara abu kuma a yaɗa shi. To shine nan an yi maganganu guda biyar na malamai akan abin da ake nufi da wan nashirat. Na farko, anna harriyahu tanshuru sahaba, ana nufin gizagizai, iska da suke koro gizagizai. Kaga girgije yana gudu a sama, iska ta kaɗo shi, Allah ya ce a kora shi ya tafi guri kaza ya ruwa. Shine fassara inji Malam Abdullahi dan Mas'ud da jumhuru. Na biyu, almala'ikatu tanshurul kutuba, ana nufin mala'iku da suke buɗe littattafai. Kowa za a buɗe littafinsa a gabansa ranar alkiyama a yaɗa shi, kowa ya karɓi nasa, in ji Malam Abu Salih. Na uku, as-suhufu tunsharu ala Allah ta'ala bi a'malil ibadi, in ji Malam Dhahhak. Wato ana nufin littattafai da za a zube su a gaban Allah ranar alkiyama, kowa ga aikin da ya min khairin aw sharrin, ji Malam Dhahhak. Na huɗu, alba'su lil qiyamati tunsharu fihi al arwah, ana nufin tashin alkiyama da za a yaɗa rayuka, kowace ganga jiki a mayan mata da ranta. Wa izan nufusu zuwijat, idan dukkan rayuka aka mai da su cikin gangar jikinsu, in ji Malam Rabi'. Na biyar, almatsaru yanshurun nabata, ana nufin ruwa da yake yada samun ‘ya'yan itace da kuma tsirrai, ji Malam Mawardi. To sai na huɗu, falfariqati farqa. Falfariqat arba'atu aqwal. Shine Malam Ibn Kasir ya ce ya'anil mala'ika, a nan ana nufin mala'ika, wala khilafa hahuna fa innaha tanzilu bi amrillah ala rusuli, domin tana sauka a bisa manzannin Allah da kuma umarnin Allah. Fatufarriqu bainal haqqi wal batil, sai ta raba tsakanin ƙarya da gaskiya, wal huda wal ghayy, da shiriya da ɓata, wal halali wal harami, ta bambance tsakanin halal da haram. Wa tulqi ila rusuli wahayan fihi inzaran ila al khalq, fihi inzarun ila al khalq, sannan su kawo saƙo zuwa ga manzanni, a cikinsa akwai gargaɗi zuwa ga mutane. Wa inzarun lahum iqaballah in khalafu amrahu, da kuma gargaɗantan mutane in suka saɓawa umarnin Allah. To shine falfariqatu farqa, annaha almala'ikatu ta'ati bima tufarriqu bainal haqqi wal batil, qalahu al aktharun. Mafi yawan malaman tafsiri sun tafi akan cewa mala'iku ne da suke zuwa da saƙo wanda ake bambance tsakanin ƙarya da gaskiya da shi. Na biyu, ayul Qur'an, ana nufin ayoyin Alƙur'ani, ita ce falfariqatu farqa, yana nufin ayoyin Alƙur'ani. Farraqat bainal halali wal harami, jimalan Hassan da Qatada da Ibnu Kaisana. Na uku, arrihu tufarriqu bainas sahabi fatubaddiduhu, ana nufin iska da take raba tsakanin gizagizai sai ta wargaza shi a sama, kowanne ya kama gabansa ya tafi inda Allah ya ce ya je, jimalan Mujahid. Na huɗu, ar-rusulu hakahu Zajjaj, ana nufin manzanni. Almulqiyati zikira, cikon na biyar, masu jefa ambato. Almala'ikatu tuballigu, ana nufin mala'iku da take isar da ma hummilat, abin da aka ɗora mata, minal wahayi, na wahayi, ilal anbiya'i, zuwa ga annabawan Allah. Wa haza mazhabu bin Abbas wa Qatada, wannan shine ra'ayin Malam Abdullahi dan Abbas, shaykhul mufassirin, habrul umma, da almajirinsa Malam Qatada da jamhur. Na biyu, ar-rusulu yulquna ma unzila ilaihim ila al-umami. Na biyu, ana nufin manzannin Allah. Falmulqiyati zikira yana nufin mala'iku da aka ce su kawo wahayi zuwa ga annabawa, ko kuma manzanni da aka ɗora musu wahayi su kai zuwa ga al'ummarsu, in ji Malam Quturubu.
Jimalan qutrubu uzran aw nuzra, dan yanke hanzari ko dan gargaɗi da jan kunne. Ana cewa uzran bisukuni aw nuzra, ko kuma uzuran aw nuzura, uzran aw nuzura, wato bidammi za'i din kenan. To shine Allah ta'ala ya ce inna ma tu'aduna, wannan shine jawabin wannan rantsuwa. Duk rantsuwan nan guda biyar da Allah ya yi, to ga dalilin yin rantsuwar, shine almuqsamu alaihi. Inna ma tu'aduna lawaqi'un, abin nan da ake muku alƙawari tabbas sai ya faru. To a wanne lokaci zai faru? Fa izan nujumu dumisat, idan aka shafe hasken taurari, ka ɗaga kanka kaga sama ba ta haske, to an shiga wani abu daban. Wa izas sama'u furijat, idan sama aka huda ta aka tsaga ta, yawma tashaqqaqu as-sama'u bil gamami wa nuzzila al mala'ikatu tanzila. Wa izal jibalu nusifat, idan duwatsu aka nike su, wa yas'alunaka anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfan fayazruha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta. Wa izar rusulu, idan manzannin Allah uqitat, aka sa musu lokacin taruwa domin su bayar da bayani game da al'ummansu. Yau mai jima'ullahu rusula fa yaqulu maza ujibtu. Allah zai tara manzanni ya ce to da kuka kai sako ya aka amsa muku? Fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Allah ya ce sai na tambayi manzannin da na tura, kuma da aka turo muku sai na tambaye ku. Da haka su manzanni sun isar, ku kuma an kawo muku, kun yi ko ba ku yi ba ya rage naku, an dai fita haƙƙinku. Li ayyi yawmin ujjilat, ga wani rana ne aka jinkirta tara mala'ikun ko tara annabawan? Ga wace rana ne aka jinkirta ta? Ba a tara annabawan yanzu ba, aka jinkirta zuwa wata rana. To wace rata ce wannan mai ban tsoro? Sai Allah ya ce li yawmil fasl, zuwa ga ranan tantancewa da bambancewa da ware tsaba daga tsakuwa. Wa ma adraka, wa kai ya sanar da kai ma yawmul fasl, wace ce ranan tantancewa da bambancewa da ware tsakuwa daga wato tsaba? Wailun, bone ya tabbata yawma izin a wannan rana lil mukazzibina, ga masu ƙaryata abin da Allah ya ce zai yi suka ce ba zai yi ba. Allah ya maimaita wannan so 10 a cikin wannan sura. Wailun yawma izin lil mukazzibin, an maimaita shi so 10, kowanne kuma zaman kansa yake. Duk sanda aka faɗi wani abu sai a ce to wanda ya ƙaryata wannan bone ya tabbata a kansa. In an faɗi fakara ta gaba, wanda ya ƙaryata wannan bone ta tabbata a kansa. Da haka in ka ƙaryata goman to kana da bone 10 a kanka. Shi yasa take da mataki guda 10. Kaga mutum ya samu bone 10. Dama bone a cikin Alƙur'ani guda 27. Wailul lil qasiyati qulubuhum min zikrillah. Allah ya ce bone ya tabbata ga waɗanda zuciyarsu ta bushe ga barin ambatan Allah. Akwai bone ga masu tauye mudu. Wailul lil mudaffifin, masu tauye mudu. Mudu a nan al-Imam Malik Allah ya masa rahama ya ce mudu fa ba sai irin na kasuwa na 'yan hatsi ba. Rayuwarmu gaba ɗaya da mudu take tafiya. Akwai mudun karatu, akwai mudun zuwa wajen aiki da tashi, da in ka je baka je da wuri ba, baka tashi da wuri ba, ka tashi da wuri akwai matsala saboda mudu bai cika ba. An ɗauke ka ka zo 8 ka tashi 4, to in baka je ba wani da fifina ta hau kanka. To haka nan ta shiga cikin karatu, shi ma an ka zo baka tsage gaskiya ba, to shi ma malami wani da fifina ta hau kansa. Saboda haka ta hau shugaba, ta hau malami, ta hau ɗan kasuwa, ta hau mai aiki, ta hau mai magana. Duk abin da baka sa shi a sikelin shari'a ba, to wannan abin wailun ta tabbata akan wanda ya haka. Wazinu bil qistasil mustaqim. Allah ya ce ku dinga awo da ma'auni na gaskiya. Wailun lil mudaffifin, wailun li kulli humazatin lumaza. Fa wailun lil ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillah liyashtaru bihi thamanan qalila. Fa wailun lahum mimma katabat aydihim. Wasu sun ce wailun wani kwari ne a jahannama, ana saka dutse kafin ya je ƙasa ya narke. Amma wannan ruwa bata inganta ba. Wailun bone ya tabbata. Malam Asma'i ya ce alwailu yana nufin alhalak. Inji Malam Asma'i, wata halaka ce babba in aka ce maka wailun laka summa wailun laka, to ana nufin bala'in duka ya hau kanka gaba ɗaya.
Wailun, bone ya tabbata, azaba ta tabbata, halaka damar ya tabbata yawma izin a wannan rana lil mukazzibina, ga waɗanda suke ƙaryatawa. Allah ya ce alam nuhlikil awwalin, shin ba mu ne muka halakar da na farko ba? Ina na farko? Allah ji ya gama da su. Thumma nutbi'uhum al-akhirin, sannan mu biyar da na baya, waɗanda suka zo a baya ma ba mu biyar da su ba a kansu. Ma'ana Allah bai gama alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'uhum al-akhirin, sai Allah ce kazalika nafa'alu, haka muke aikatawa bil mujrimina, da miyagu. Har duniya ta tashi Allah zai ci gaba da murƙushe miyagu, ba zai ban miyagu su ta ɗaukan alhakin jama'a da kashe rayukan jama'a da cin dukiyar jama'a da zubar da jinin jama'a da mutuncin jama'a. Allah yana kallon su ba, kowa yana da ranar ƙarshe. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama zatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad wa Thamud allazina jabu as-sakhra bil wad wa fir'auna dhil autad allazina taghaw fil bilad fa aktharu fiha al fasad fasabba alaihim rabbuka sawta azab inna rabbaka labil mirsad. Allah yana jiran kowa ya karaso. Don haka shi yasa ya ce inna Allah la yumli lizalim hatta iza akhazahu lam yuflithu. Allah yakan yi talala ga wanda yake ɗaukan alhakin jama'a, ranar da Allah ya danƙe shi to ba shi da mafita. Yace la turaddunna alhuquqa ila ahliha yawm alqiyama hatta yuqada lishatil jalha min ashatil qarna. Na rantse muku da girman Allah, sai an mayarwa da duk mai haƙƙi haƙƙinsa a gaban Allah ranar alkiyama, har sai an ɗauki akuya wacce take da ƙaho da ta tunkuyi mara ƙaho, sai Allah ya sa a cire ƙahon a sama mara ƙahon, a ce tunkuye ta, saboda ita ba ya wuta ne, sai a ce tunkuye ta, sai ta tunkuye waccan, sai a ce to shikenan kin rama, sai a ce su zama ƙasa. Saboda haka kaga kenan duk mai zaluntar mutane yayi ittaqu zulma fa inna zulma zulumatun yawmal qiyama. Ku ji tsoron zalunci, ku ji tsoron ɗaukan alhakin jama'a, ku kiyayi kanku da Allah ya isa. Har sai ka ji mutum yana cewa dai Allah ya isa ce na saba, na saba da Allah ya isa, ba ni in ci na Allah ya isa. Me ma'anan Allah ya isa? Yana nufin hasbunallahu wa ni'mal wakil. In ka ci kayan mutum bai da ƙarfi da zai karɓa, ya ce maka hasbunallahu. Shi Bahaushe ya fassara hasbunallahu ne da Hausa, shine ma'anan Allah ya isa. Hasbunallahu me kenan? Allah ya isa. Ita annabi ya faɗa lokacin da aka yi masa taron dangi, allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su wattaba'u ridwanallah wallahu zu fadlin azim. Kun ga da suka faɗi wannan, Allah ya ce ba wani abu da ya shafe su. Da aka jefa Annabi Ibrahim a cikin wuta, sai ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai Allah ya ce ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ya ke wuta ki yi sanyi, ba ƙarara ba, ba jaura ba, sanyi da aminci a bisa Ibrahim. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarshen laqad ja'akum, shi yasa Bahaushe ya ce to laqad ja'akum, me ma'anar laqad ja'akum? Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Idan kana karanta wannan bakwai da safe bakwai da yamma, annabi ya ce zaka samu cikakkiyar kariya daga Allah. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, kafa bakwai da safe bakwai da yamma. Ka gwada kuma ka gani, na baka bara kyauta. To saboda haka Allah ta'ala ya ce haka muke aikatawa da miyagu. Shi yasa ya ce ku kiyayi abu uku: inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Da jininku da dukiyarku da mutuncinku haramun ne akan ku. Wannan haƙƙin jama'a kenan. Haƙƙin Allah kuma kakkaje masa mushriki, ko ka je masa kafiri, ko ka je masa munafiki. In ka je abin ya ɓaci, haɗuwar ba za ta yi kyau ba. Shine Allah ta'ala ce kazalika naf'alu. Kun ga yi amfani da fi'ili mudari'i naf'alu saboda ai tayin istimrar fil hal wa fil ma'al.
Wailun, bone ya tabbata, yawma idhin, a wannan rana ta alkiyama, lil mukazzibina, ga masu ƙaryata wannan abin cewa Allah ne kaɗai mai halakar da waɗanda suke azzalumai macuta. Na'am.
ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون. ويل يومئذ للمكذبين.
Allah ta'ala ce alam nakhluqukum min ma'in mahin, shin ba ni ne na halicce ku ba daga ruwa wulaƙantacce? Shine ɗigo min alam yakun nutfatan min maniyin yumna thumma kana alaqatan fa khalaqa fasawwa. Shi sa Allah ce mahinu. In ka je Izziya zaka ga siffan mani in ya bushe, me sunansa, kafin ya bushe menene warinsa, ya ake gane shi, ma'ul rajuli wa ma'ul mar'ati. Ka duba risala, ka duba Izziya, zaka ga siffofin wannan ruwan da aka halicce ka da shi in an sinshina shi a hanci. Mahin. So da in ba Allah ka ba, nama ne da tsoka da kashi da ɓargo kawai, tilin nama ne. Imaninka da tauhidinka da aƙidarka ingantacciya da biyayyarka ga Allah da manzansa shine girmanka. Inna akramakum indallahi atqakum. Shine Allah ta'ala ya ce faja'alnahu, kuma muka sanya shi fi qararin, a cikin matabbata, makinun, amintacciya, shine cikin mahaifa. Anan ya dinga girma yana burin ƙasa har ya kai lokacin haihuwa. Ba mu muka shirya wannan ba. To Allah ta'ala ya ce ila qadarin, zuwa ga gwargwadon lokaci ma'alumin sananne, shine zuwa lokacin haihuwarsa. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran, hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain. Duk wannan zamanka a ciki wata 9 ne, zaka haura taran ne, zaka sako kafin taran ne, duk Allah ya riga ya san kadarin ma'lum lokacin da za a haifi kowa. Faqadarna, Allah ya ce mu muke da ikon aikata haka. Fa ni'mal qadirun, ma dalla da masu ikon yin haka. Laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata idhaman fa kasawna al-idhama lahaman thumma ansha'nahu khalqan akhar, khalqan akhar, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Thumma innakum ba'da dhalika lamayitun thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun. Wa laqad khalaqna fawqakum sab'a tara'iq wama kunna 'anil khalqi ghafilin. Ba wata halitta da Allah bai san halin da take ciki ba. Duk wani motsi da zaka yi Allah ya sani. Kai kirki ko kai tsiya, duk ɗaya ne, kai zaka yi wa kanka. Wa asirru qawlakum aw jaharu bihi. Qul aminu bihi aw la tu'minu. Wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimina nara. Saboda haka Allah ta'ala ya ce faqadarna, mu muka gwargwada haka, fa ni'mal qadirun, ma dalla da masu gwargwadawa. Akwai faqaddarna min at-taqdir, muka gwargwada tsawonsa da faɗinsa da baƙinsa da farinsa da kyansa da muninsa da addininsa da rashin addininsa, wa katabu rizqihi wa ajalihi saqiyun aw sa'idun, duk an gama wannan. Fa ni'mal qadir, ma dalla da masu wannan aiki. Wailun, to wanda bai yarda da wannan ba, Allah ya ce wailun, bone ya tabbata yawma izin, a wannan rana, lil mukazzibina, ga masu ƙaryata cewa ba Allah yake wannan aikin ba. Na'am.
ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا ويل يومئذ للمكذبين.
Allah ya ce alam naj'alil arda kifata, shin bu mu sanya ƙasa wadatacciya ba, ahaya'an garayayyu wa amwatan da matattu? Ai ƙasa ta ishe ku, rayayyu a samanta, matattu a cikinta.
Duk wanda ya mutu sai mu ɗauke shi daga cikin gidansa, daga sitting room ɗinsa, daga bedroom ɗinsa, sai mu kai shi mai masa rami daidai tsawonsa, daidai faɗinsa, sai mu saka shi, mu sa itace ko mu sa tukunya mu rufe. Kaga matattu suna da gurinsu, rayayyu ma suna da gurinsu. Manyan gidajen nan da kake gani rayayyu ne, can kuma can baya baya ɗin can wajen tukwanen can can ɗan duhu duhun nan, to nan kuma wajen ajiye matattu ne. Eh, kaga can ba a damu da shi ba, nan ake ta kai kakanni da iyaye. Hajiyoyi suna na a kwance, alhazai suna na a kwance, 'yan siyasa suna nan, malamai suna nan, shehinnai suna nan, matasa duk suna nan. Kowa ya mutu sai mai bayan gari da shi, a je a samu nan a saka shi. Gidansa kuma sai wani ya shiga, matarsa kuma ya wata 4 da kwana 10 wani ya aure. Wani ma kafin ta gama idda ma wani ya fara mata, kafin ta gama ta kaba wani ya fara mata test, ina riko hajiya. Duniya kenan. To Allah ya ce ƙasa ta ishe ku, akwai gurin noma, akwai gurin kiwo, akwai gurin rayayyu, akwai gurin matattu. Samanta rayayyu, ƙasanta matattu. To don haka ta ishe ku, shine ma'anan kifata ɗin, ta ishe ku ku duka, ba rigima. Waja'alna fiha rawasiya, Allah ya ce muka sanya kafaffun duwatsu fiha a cikin ƙasa, shamikhatun dogaye irin Kilimanjaro ɗin nan na Kenya. Wa asqainakum ma'an, muka shayar da ku ruwa furatan mai daɗi a baki wanda ba zartsi, shine furat. To Allah ya ce wailun, wanda bai da wannan ba to bone ya tabbata yawma izin a wannan rana lil mukazzibina, ga masu ƙaryata abin da Allah ya ce. Na'am.
انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون. انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب. إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جمالة صفر. ويل يومئذ للمكذبين.
Allah ta'ala ya ce za a ce wa kafirai waɗanda suka ƙaryata tashin alƙiyama bayan ƙiyamar ta tashi, za a ce in tsaliƙu, ku tafi, ila ma kuntum bihi tukazzibuna, zuwa ga abin da kuka kasance a duniya kuna ƙaryatawa na cewa babu ranar alƙiyama ko ba za a tashe ku ba. In tsaliƙu, maza ku tafi, ila dhillin, zuwa ga wata inuwa, zi thalasi shu'abin, wacce take da yanki daban-daban har guda uku, tana da ɓangarori uku. La zalilin, ba wai inuwa ce da za ka sha sanyi ba, wala yuguni, kuma baya tsare mutum minan lahab, daga taratsatsin wuta, daga harshen wuta. Can da ya ce wa zillin min yahmum, inuwa ce amma turnuƙaƙƙen hayaƙi ne kawai ka shiga cikinsa, to shine inuwar. Innaha, ita wannan wuta, tarmi, tana yin jifa, bi shararin, da taratsatsi. Taratsatsin in ka hango shi yana tsalle a sama, kalkasar sai ka ɗauka gidaje ake ta wullawa sama, irin katon gida mai 100 by 100 shi aka wulla sama, haka zaka dinga ganin tartsatsin a sama. To kaga in hau wuta za ta yi tartsatsi da irin waɗannan manya-manyan gine-gine, to ina ita kuma yaya girman ta yake? Tartsatsi ne fa kawai Allah ya siffanta, ba wutar ba fa, tartsatsinta shine kalqas, mushabba da mushabbahun bihi da adatu tashbihi, wajhu shabahi ko ma'rufun wa ma'lumun ladaika, shine zaka ga girman gida, girman kango, girman wato abin nan ƙasar, amma su tartsatsinta kamar girman wannan yake. To wannan ya isa ya nuna maka abin tsoro ce wuta. Ka annahu, kuma wannan sai ka ɗauka jimalatu, wato raƙuma ne sufurin waɗanda suke baƙaƙe ko kuma masu cijajjen launi, waɗanda suka yi wato kama da ruwan rawaya. Wailun, bone ya tabbata yauma izin a wannan rana lil mukazzibina, ga masu ƙaryata alƙiyama cewa ba za a tashi ba. Na'am.
هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون. ويل يومئذ للمكذبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Haza yawmu la yantiqun, a wannan rana ba su da ikon cewa uffan, wala yu'zanu lahum, kuma ba za a yi musu izini ba, fa ya'taziruna, balle su ba da hanzari, hanzarin ma ba za ka kawo a karɓa ba. Wailun, Bone ya tabbata yawma izin a wannan rana lil mukazzibina, ga masu ƙaryata alƙiyama. Na'am.
هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين فإن كان لكم كيد فكيدون ويل يومئذ للمكذبين.
Allah ta'ala ce haza yawmul fasl, yau wai yau shine ranar rabewa, za a rabe wa mutazil yawma ayyuhal mujrimun, kowa ya ware da alamarsa da aikinsa. Jama'anakum, na tattaro ku, wal awwalina, da na farko. Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba haza yawmul jam', yau ranar haɗuwa ce. Fa in kana lakum kaidun, in kuna da wani kaidi ko wata dabara, fakiduni, to ku mun in gani. Allah ya fushi kenan, in kun isa ku yi min abin da za ku yi. Allah mun tuba. Wailun, bone ya tabbata yawma izin a wannan rana lil mukazzibina, ga masu ƙaryata alƙiyama da manzannin Allah. Na'am.
إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون إنا كذلك نجزي المحسنين ويل يومئذ للمكذبين.
Allah ta'ala ya dawo kan kuma nagari nagartattu, ya ce innal muttaqina, lalle wanda suka kiyaye Allah, ya ce ayi suka yi, ya ce a bari suka bari, ya ba da labari suka gasgata, yayi hukunci suka yarda. Fi zulalin, waɗannan suna cikin inuwoyi, wa uyunin, da kuma marmaro na ruwa da ke gangaro musu mai faranta rai, wa fawakiha, da kayan marmari iri-iri, mimma yashtahuna, daga irin abin da suke sha'awa. Abin da kake sha'awa, mangwaro ne, lemo ne, ɗata ne, irin wanda kake sha'awa za a kawo maka. Kulu, bayan an aje za a ce ku ci kawai, ba haraji, ba biya, ba jangali, ba karewa. Kulu washrabu, ku ci daga kayan marmari, ku sha daga kayan sha, hani'an, cikin farin ciki da jin daɗi, bima kuntum ta'malu, wannan sakamakon aiki ne da kuka yi kuma Allah ya biya muku da rahama. Inna kazalika, lalle haka nan, najzil muhsinina, muke sakawa masu kyautatawa. Wa hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan, wanda ya kyautata shi ma cancanci a kyautata masa. To wailun, bone ya tabbata yawma idhin a wannan rana lil mukazzibina, ga masu ƙaryata cewa 'yan aljanna ba za su shiga aljanna ba ko babu aljanna. Na'am.
كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون ويل يومئذ للمكذبين.
Can da Allah ya ce bima kuntum ta'malun, wani ya iya cewa akwai hadisin Bukhari da ya ce ba wanda zai shiga aljanna sakamakon aikinsa. Aka ce ko kai? Ice sai in Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. To malamai suka ce wannan ana kiranta ba'ul muqabala, akwai ba'us sababiyya. Ba muƙabalin aikin ka zaka shiga aljanna ba, shi aikin biyayya ce kai, shi kuma shiga aljannar rahamar Allah ce. Amma inda za a auna aikinka kuma a auna shigarka aljanna, to rana akwai rana za ka fito, domin aikinka yana da iyaka, aljanna ba ta da iyaka. Kagan aka ce gwargwadon aikinka za a biya ka, aikin na shekara nawa kai? Shikenan kayi aikin shekara 10, to shiga aljanna kai shekara 100, an maka ninki 10 kenan. Kaga wata za a ce to fito, an gama biyan ka aikin ka fito. Ashe kaga tunda aikinka ba dindindin ba ne, aka yi maka sakamako dindindin, kai ka san ba aikinka ba ne. Wannan rahama Allah ce da jin kansa, Allah ya ji kanmu ya mana rahama. To Allah ta'ala ya ce kulu, ku ci, wata matta'u, ku ji daɗi ƙalilan, ɗan kaɗan a nan duniya, innakum mujrimuna, ku miyagu ne. Su ‘yan wuta su ci a duniya, dan aljanna ba a wuta ba su da abinci sai zaƙum. Saboda haka a duniya su ci, wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'amu wan naru mathawal lahum zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amalu fa sawfa ya'lamun. Basu su ci, su sha, su yi wargi, su yi wasa, su tambele, za su zo su gamu da Allah.
Wailun, bone ya tabbata, yawma idhin, a wannan rana ta alkiyama, lil mukazzibina, ga masu ƙaryata Allah ko ƙaryata saƙon Allah. Na'am.
وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون. ويل يومئذ للمكذبين. فبأي حديث بعده يؤمنون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce abin da ya sa aka ce musu ‘yan wuta, wa iza ƙila lahum urka'u, in an ce ku zo ku yi ruku'u, warka'u ma'ar raki'ina, ku zo ku yi ruku'u tare da masu ruku'u, wa aqimus salata wa atuz zakata, la yarka'una, ba sa yin ruku'u. To wanda baya ruku'u baya sallah, ai kaga ba zai shiga aljanna ba. Ma salakakum fi saqar? Qalu lam naku minal musallin, ba ma sallah. Wasu suka ce to ya ba umarce su da tauhidi ba ka umarce su da sallah? Aka ce ai dama sallah haɗe take da tauhidin, wanda iya yadda da Allah shi yake yin sallar. Shi yasa munafikai Allah ya ce wa iza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Kenan alaman munafiki a nan biyu ce. Alama ta farko, baya tashi cikin sallah da jin daɗi. Sannan na biyu, baya ambatan Allah da yawa. Ashe yana ambatan Allah munafiki da yawa ne baye, yana sallah amma ba da daɗin rai ba. Ashe ka yi sallah da daɗin rai kuma ka ambaci Allah da yawa alama imani ce. Saboda haka Allah ya ƙara mana imani da ambatonsa. Wailun, bone ya tabbata, yawma idin, a wannan rana, lil mukazzibina, ga masu ƙaryata alƙiyama ko masu ƙaryata labaran Allah. Mun ce tasdiqul akhbar, duk labarin da Allah ya bayar gaskiya ne, duk hukuncin da Allah ya adalci ne. Fa bi ayyi hadithin, to Allah ya ce da wani labari, ba'dahu, bayan alqur'ani, yu'minuna, suke gaskatawa, suke imani, suke miƙa wuya? Ai ba wani hadisi ko ba wani labari bayan alqur'ani. Ko alqur'ani shine asali, shi ma qur'ani shi kuma ya ce mu ba annabi. Dan haka annabi rayuwarsa qur'ani ya ce abu manzan Allah, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Saboda akwai masu kafa hujja da wannan su cewa ba hadisi, wa bi ayyi hadithin ba'dahu, bayan qur'ani da wani hadisi kuma zaka yadda? Kun gane abin da suke nufi da wani hadisi? Kenan wai ba hadisi bayan qur'ani, kuma ina wani hadisi? To da aka yi su ce duk a watsar da waɗannan littattafan na hadisi, bayan qur'ani ba hadisi. Fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. Sai mu ce eh, babu wani ku abu da za mu yadda da shi bayan qur'ani sai abin da qur'ani ya ce mu yadda da shi. To qur'ani shi ya ce mana man yuti'ir rasula faqad ata Allah. To ya za mu mu ba annabi? Sai mun karanta me yayi, sai mun karanta me ya bari. Laqad kana lakum fi, me ma'anan fi rasulillah? Fi rasulillah, cikin rayuwar manzon Allah, ciki da waje abun koyi ne. Uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah wa in tudi'uhu tahtadu wa ma 'ala rasul illa al balagul mubin. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Da haka hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akwai wanda suke bayyana Qur'ani, akwai wanda suke fassara Qur'ani, akwai wanda suke zuwa da sababbin dokoki ma, tunda Allah ya ba da dama a ba annabin, an ba annabi an bi shi. To wannan duk mun yadda yana cikin abin da Allah ya aiko shi da shi sallallahu alaihi wasallama. To abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kure Allah ya yafe mana. Ayoyin da suka yi maganan ni'ima a cikin suratul mursalat Allah ya sa muna da rabo, wanda suka yi maganan azaba Allah ya tsare mu, wanda suka ce a yi Allah ya ba mu ikon yi, wanda suka ce a bari Allah ya ba mu ikon bari. Allah ya sa Qur'ani ya zama hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah kuma ya haskaka zuciyanmu da Alƙur'ani, ya sa Alƙur'ani ya zamo hasken zuciyanmu, ya zama garaɓasar ranmu, ya kuma zama yayewar baƙin cikinmu da damuwanmu.
يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار.
All across ocean and